Zalunci ne, azzalumai ne, ba abin da suka iya banda zalunci da ƙarya da damfara. Abin da suka kware kenan, zalunci, ƙarya, damfara da kuma sata. Wani babban mutum, Allah ya masa rahama, ya rasu. Mutum ne ya ce da tabbata, me kai ka ciki, me kai ka hulɗa da Rabi ma ce, me kai ka hulɗa da Rabi? Ya ce ranka da sosai. Ya ce ai ka kaddara. Ya ce da shi kaddara ce kuma sosai. Ya ce ai tarbiyyar ka da tasa ba ɗaya bace, ba za ku iya mu'amala. Ya ce ba ce babu yadda za a iya mu'amala da shi. Ya ce ai muna ganin ka tare da shi muke ta mamaki. Ya ce ranka da wallahi kaddara ce kuma tsautsayi ne yasa za a je a yi, za a hulɗa da su. Amma mutanen banza ne, mutanen banza ne, azzalumai ne, macuta ne, barayi ne, yan damfara ne. Amma Allah da Allah zai tona musu asiri, zai ci gaba tona musu asiri. Mutanen Kano za su fahimce su sosai. Wallahi babban mutum sosai, babban mutum a jihar nan. Taso mutane suka zo har gida, suka zo suka same ni. Ya rasu, Allah ji kansa. Ya ce ya ji ya ga an nuna masa bidiyo na ina cewa ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza. Da Allah idan abin da zai taba shafsiyar su ne ko zai bayyana ko abin da zai bayyana tsiraicin su, suna da 'ya'ya, suna da jikoki, suna da masoya, suna da surukai. In aka yi haka ba su aka yi wa ba, ‘ya'yansu da jikokinsu da surukansu da kuma al'umma aka yi wa gabaki ɗaya. Yana roƙon da Allah kada a saki. Ya ce to ai mu muna jin maganar magabata, saboda haka babu wani abu na tsiraici da zan saki, duk da dai akwai su, duk da akwai su. Nace amma ba za a saki ba. Ya ce idan abubuwa ne kuma da aka cutar da ni, ba takarar da take a gabana ba, takara nake yi ba. Kurin abin da nake so nasarar jam'iyyar mu ta APC kurin a kowane a dukkan a wurin muna da ticket da yake automatic. Dan majalisar mu na tarayya, in fa ba ƙaramin wauta ba ce ba, ba ƙaramin zalunci ba ne ma wani ya fito ce zai nemi wannan kujera. Kowaye shi ya fito ce zai nemi wannan kujera, za mu taka masa birki. Dan inda ana cewa ma kurin ko ba a yi zaɓe ba ci gaba, ya kamata mu cewa wani Abubakar Kabir Abubakar cewa kurin ya ci gaba. Saboda gaskiyar magana shi ne, ba na jin a tarihin majalisar tarayya an taɓa yin wani ɗan majalisar tarayya a ko'ina yake a Najeriya da yake yin ƙoƙarin da Honorable Abubakar Kabir Abubakar yake yi, ba kuma wai a constituency ɗinsa kurin ba, across the state kuma across the country. Shi ya riga ya fita zakka. Amma burin mu, fatan mu da muke da shi a kansa, Allah ya sani, kuma ni na faɗa masa baki da baki, burina ya je ya zama speaker. Allah ya taimake mu, yana da shekaru a misali yanzu yake shekara 44. So idan ya yi speaker ma shekara 4, lokacin da zai zo ya nemi gwamna shekaru yana shekara 50 kenan. Bai ma kai shekara 50 ba ne. Yawwa. To kuma daga number 4 a ƙasa ka zo ka nemi gwamna, wasu na ganin, amma an yi riga Tambuwal sai da ya gwamna, sai da ya speaker ya je gwamna. Masari a Katsina sai da ya speaker sannan ya je gwamna. Saboda haka mutum ya yi speaker ya zo ya nemi gwamna ba komawa baya bane ba. So amma dai mun fi so a ce namu, ɗanmu, ɗan uwanmu, ɗan garinmu, wakilinmu shine number 4 citizen a Najeriya. Kuma inda ya koma 2027, Allah ya kai mu, zai zama speaker insha Allah. Allah ya